Yana kama da wannan mutanenmu, in mutum ya yi zunubi ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi, amma su ba su karɓa. A tarihin mutum a can da ya yi ɗan shaye-shayen shi, ko ya yi zinace-zinace, ko ya yi sata, ko ya yi bida'a, ko ya yi shirka, ya tuba ya gyara, sai ga ne ce da ya zo ya yi wa'azi, musamman in ya zama mai wa'azi daga baya, sai a ce kai da Allah ba ku san shi ba ne, shekaru 20 da suka wuce. Ka ji jahilci, shekaru 20 ko 30 ko 40 da suka wuce, ai yayi zaman yin kaza. To inda wannan ka'idar za a aiki ko har sahabbai ba za ka ce mutanen kirki ba ne kenan. Saboda su Umar bin Khattab da duk ba akan daidai suke ba. Su Hamza radiyallahu anhu, su Umar bin Khattab, shahararru daga cikin sahabbai manya-manya, musamman waɗanda ba cikin musulunci aka yi su ba, suna da tijawa ko suna da ƙarfin su musulunci ya bayyana. Waɗansu sun yi bautar gumki, waɗansu sun yi shan giya, waɗansu sun yi ababen da ba su da kyau, amma suka dawo suka tuba, kuma a Ƙur'ani Allah ya koma yabonsu. Ko mutum ya musulunta ya shigo musulunci, ka ji ana cewa wai tubabbe ne, wai tuba ne, saboda kai musulunci gidan gadon gidanku ne, kai ka ce babanka ne annabi, kuke da musuluncin. Kaga har wani lokaci ma zaka ga wani saboda irin wannan mugunyar mu'amalar ya hita musuluncin ko ya kusan hita. Da ya ce kai da Allah, kai duka duka yaushe ka shigo, shekarar ka nawa ne a musulunci da zaka zo kana mutane daɗin baki, kana so ka nuna musu ga abin da daidai? Wannan duk jahilci, duka jahilci. Da haka dai masu imani Allah ya gai cikin Qur'ani cewa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Masu imani su ne waɗanda in sun aikata alfasha, aikin da bai da kyau, ko kuma suka zalunci kawunansu, to za su tuno da Allah, za su ambaci Allah, fastaghfaru li dhunubihim, kuma sai su roki Allah ya musu gafarar zunubansu. Ga Allah yana gaya a cikin Qur'ani, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kanshi da aikata sabo, thumma yastaghfirillaha, sannan ya tuba ya roki gafarar Allah, Allah ya ce yajidillaha ghafurar rahima, zai isko Allah mai gafara da jinƙai ne, zai karɓa mishi. Allah ya karɓa mai kuma kana nan kana ta zagin shi. An fahimci wannan? Da haka da Allah jahilcin nan ko bai karewa a rage shi. An fahimci wannan? Wani lokaci ma sai a wayi gari kana zargin mutum, mutumin da kake zargin ya hika har a wajen Allah. Mace ce ta yi fasikanci, ta yi ɓanna, ta dawo ta tuba ta gyara, kai kuma kana zaginta da abin da ta yi a baya. Ƙarshen ta ta tuba, Allah ya karɓa, ya yarda da ita, har ya hukunta yar aljanna ce. Kai kuma kana nan kana kwasa zunubi saboda ita, sai an zo lahira sai a ce ka je wuta saboda ita. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Malai cewa an Imran.